Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara ya sauka daga muƙaminsa. Ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta gudanar da wani taron gaggawa akan zanga-zangar da ake yi a duk faɗin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Edo ta saka dokar hana fita a duk faɗin jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Bankin Heritage za ya fara aikin tantance matasa 774,000 na shirin samarwa matasa aiki na gwamnatin tarayya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Birtaniya ta bayyana goyon bayanta ga masu zanga-zangar rusa rundunar SARS a Najeriya. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Comrade Bashir Muhammad Mafara, ya sauka daga muƙaminsa. Comrade Mafara ya ƙi ya yi bayanin dalilin da ya sa ya ajiye wannan muƙami, yana cewa ya yi hakan ne domin ci gaban aikin gwagwarmayar ma'aikatan ƙwadago a jihar. Comrade Mafara ya ce ya sanar da hedkwatar ƙungiyar ta ƙasa game da wannan al'amari kuma ta aminta da wannan mataki da ya ɗauka. A yanzu haka Comrade Sani Halliru Kurya, ma'ajin ƙungiyar a jihar Zamfara kuma shugaban ma'aikatan sashen lafiya na MHWUN, ne za ya ci gaba da riƙe muƙamin shugaban ƙungiyar. Sai Comrade Sa'adu Gwaram, wanda aka zaɓa a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar, kuma Comrade Babangida Umar Zurmi a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar na biyu. Kwalejin horas da malamai ta Maru ta samu takardar aminta daga hukumar kula da makarantun horaswa ta malamai ta ƙasa. Wannan sanarwar ta fito daga bakin shugaban makarantar, Alhaji Ibrahim Usman Gusau, a lokacin da yake zantawa da manema labarai a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Dr. Ibrahim ya ce makarantar na bayar da horaswa akan fannonin ilimi 23, waɗanda a cikinsu ta samu takardar aminci na fannoni 20, sai sauran uku waɗanda ke ɗauke da takardar amincin ta wucin gadi. Ya ƙara da cewa fannonin da suka rage su ne na koyar da harsunan Turanci, Hausa da Larabci, kuma hakan ta faru ne a sakamakon wata gobara wadda ta lalata ɗakunan koyar da harsunan. Shugaban makarantar ya miƙa godiyarsa ga Gwamna Bello Matawalle akan irin gudunmawar da yake baiwa kwalejin, wanda ta yi sanadiyyar nasarorin da take samu. Ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba kwalejin za ta fara gudanar da horaswa ta takardar shaida ta digiri tare da haɗin gwiwar Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da kuma ta Usmanu Danfodiyo ta Sokoto. A cikin ƙoƙarinta na zaƙulo gaskiya dangane da takardun alƙawarin nan na naira miliyan 37,000 waɗanda gwamnatin da ta shuɗe ta tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari ta karɓa daga gwamnatin tarayya, Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta umarci masu ruwa da tsaki a wannan al'amari da su bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi a ranar Talatar nan. Waɗanda aka gayyata sun haɗa da babban lauya kuma kwamishinan harkokin shari'a na jihar, Alhaji Nura Zarumi, sai takwararsa na ma'aikatar kuɗi, Alhaji Rabi'u Garba Gusau, da kuma mataimaki na musamman ga gwamna akan harkokin saka jari da kuma babban akawun majalisar, Alhaji Shehu Sa'idu Anka. Wakilinmu Lawal Sama'ila na ɗauke da ƙarashin bayani.
Wannan bayani ya fito daga bakin shugaban kwamitin kuɗi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Alhaji Muhammad G. Ahmad Walin Jangeru, a lokacin da kwamitin ya gudanar da taron su na farko. Shugaban kwamitin ya ce gayyato waɗannan mutane shine mataki na farko na gano zahirin abin da ya faru ga waɗannan takardun kuɗi, kuma hakan zai share fagen ci gaba da gudanar da wannan bincike. Alhaji Jangeru ya ƙara da cewa kwamitin zai ci gaba da gudanar da aikinsa domin ganin ya zakulo gaskiyar lamarin tare da gabatar da rahotonsa a cikin sati 2n da aka ƙayyade masa. Lawal Ismail Galadima daga gidan talabijin na SVTV Gusau.
Gwamnoni a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan sun yi ta wata tattaunawar gaggawa ta hanyar kafofin sadarwa na zamani akan zanga-zangar nan ta rusa rundunar SARS wadda ake ci gaba da gudanarwa a duk faɗin ƙasar nan. Gwamnonin sun kuma yi Allah wadai da harin da aka kai wa gwamnan jihar Osun, Mr. Oyetola, a lokacin da yake yi wa wasu masu zanga-zangar jawabi a garin Osogbo, babban birnin jihar. Ƙungiyar ta nemi masu zanga-zangar da su tattauna da hukumomi a dukkan matakai na gwamnatin tarayya da na jihohi domin samun tabbacin kiyaye doka da oda a lokacin da suke gudanar da wannan zanga-zangar. Wakilinmu Shehu Magaji na ɗauke da ƙarashin bayani.
Ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta kuma bayar da shawarar kafa wani kwamitin bincike wanda za ya duba ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar a kan cin zarafin al'umma da jami'an rundunar ta SARS suka yi. Haka kuma sun aminta da kiraye-kirayen nan na masu zanga-zangar, inda suka buƙaci a samar da sauyi a kan yadda ake gudanar da harkokin mulki domin a yi la'akari da haƙƙoƙin bil'adama da kuma 'yancin kai na al'ummar ƙasar nan. Gwamnonin sun yi kira da a dakatar da zanga-zangar saboda ci gaba da gudanar da ita na iya haifar da wata matsala ga ƙasar, musamman a wannan lokaci da tattalin arzikin ƙasar ya samu akasi a sakamakon ɓullar cutar annobar corona. Ganin kuma yadda wasu marasa kishin ƙasa suka mayar da zanga-zangar wata hanya ta raunata jama'a da kuma sacewa da lalata dukiyoyin al'umma. Shehu Magaji, labaran SVTV.
Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Abubakar Atiku Bagudu ya gana da wakilan gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan CNG, waɗanda suka kai masa wata ziyarar ban girma a gidan gwamnatin jihar da ke a garin birnin Kebbi. Idan masu kallon mu za su iya tunawa, wannan ƙungiya a ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Muhammad sun gudanar da wani gangami domin nuna goyon bayan su akan yadda gwamnatin tarayya ta amsa kiran al'umma dangane da zanga-zangar nan ta kira da masu rusa rundunar SARS. Ga dai rahoton Lawal Sama'ila.
Gwamna Abubakar Bagudu ya yaba yadda gamayyar ƙungiyoyin suka gudanar da gangamin goyon bayan gwamnatin tarayya, ba kamar yadda yawancin ƙungiyoyin ke ta sukar al'amuran gwamnatin ba. Ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da samar da hanyoyin kare rayuwa da dukiyoyin al'umma tare yin aiki tare da dukkan hukumomin tsaron da ake da su a ƙasar nan. Gwamna ya ƙara da cewa gangamin kawar da rundunar SARS da kuma al'amuran da suka shafi hakan na cikin ɗaya daga cikin abubuwan da ƙungiyar gwamnonin ƙasar da kuma kwamitin kula da tattalin arziki suka tattauna a kansu a taron su na gaggawa da suka gudanar ta hanyar kafofin sadarwa na zamani. Ya ƙara cewa kamar yadda aka ji daga bakin gwamnan jihar Lagos, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aminta da buƙatun nan guda biyar waɗanda masu zanga-zangar suka nema daga gwamnatin tarayya. Gwamnan ya bayyana damuwarsa akan rasa rayukan da aka yi da kuma harin da aka kai wa takwararsa na jihar Osun. Lawal Ismail Galadima daga gidan talabijin na SVTV da ke nan garin Gusau.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa na sane da cewa matasa na da haƙƙin gudanar da zanga-zangar lumana a kowane lokaci. Yana ƙarawa ga kira ga matasan da su kiyayi ɓata gari waɗanda ke amfani da wannan damar domin tayar da hankalin al'umma. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da ministan harkokin matasa da wasannin motsa jiki, Mr. Sunday Dare, a fadar gwamnatin tarayya ta Aso Rock Villa da ke birnin Abuja. Mr. Dare, wanda ya yi wa manema labarai jawabi a ƙarshen wannan ganawa, ya bayyana cewa Shugaba Buhari ya shawarci matasan da su kula da cewa marasa kishin ƙasa ba su yi amfani da wannan dama ba domin biyan tasu buƙatar. Ministan ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin tarayya za ta aiwatar da abubuwan da aka yi yarjejeniya da matasan a kansu, musamman na gyare-gyare a harkokin hukumar 'yan sanda ta ƙasar nan. Garin Minna, babban birnin jihar Niger, na ci gaba da ganin fitowar matasa daga sassa daban-daban na jihar, waɗanda suke gudanar da tattakin gangami a kan buƙatar a yi gyara a kan harkokin rundunar fashi da makami ta SARS. An ga matasa a shataletalen gidan man Mobil tun daga ƙarfe 6 na safe waɗanda suka taru a wurin domin gudanar da wannan tattaki. Haka ma iyaye mata da tsofaffi sun shiga wannan gangami. Mai kula da harkokin gamayyar ƙungiyar Arewa CNG na yankin Arewa ta Tsakiya, Comrade Muhammad Muhammad, ya shaidawa manema labarai cewa ba za su janye wannan tattaki ba sai sun ga cewa an kawo sauyi akan matsalolin taɓarɓarewar harkokin tsaro da kuma na rashin ababen more rayuwa waɗanda suka jima suna addabar al'ummar wannan yankin. Gwamnatin jihar Edo ta saka dokar hana fita ta sa'o'i 24 daga ƙarfe 4 na yamma na ranar 19 ga watan Oktoba na shekarar nan a duk faɗin jihar, har sai lokacin da al'amura suka daidaita. Gwamnatin ta ce hakan ya zama tilas ganin irin yadda jama'a suka yi watsi da doka da oda ta hanyar tayar da tarzoma da lalata kayayyakin gwamnati har da fasa gidajen yari a sakamakon gangamin nan na neman kawar da rundunar SARS. Wakilinmu Nura Ibrahim Dosara na ɗauke da ƙarshen bayani.
Gwamnatin jihar Edo ta ce ba za ta zira ido tana ganin mutane na aikata ayyukan barna ba, musamman akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Gwamnatin jihar ta kuma shawarci iyaye da su kiyaye 'ya'yansu ta hanyar hana su fita waje domin kawar da shiga cikin masu tayar da zaune tsaye.
Prisoners dey come out live and direct for White House. Prisoners dey come out live and direct.
They never see anything o. Live and direct, prisoner dey come out for White House. Prisoner dey come out for White House, live and direct. Oh, live and direct. Live and direct, prisoner dey fall out. Prisoner dey fall out.
Gwamnatin ta ci gaba da cewa haƙƙin kowace hukuma shine kare rayuwa da dukiyar al'umma da take shugabanta da kuma kiyaye doka da oda, saboda haka ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ta hukunta duk wani da aka samu da laifin karya wannan dokar ta hana fita. Nura Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Aisha Muhammadu Buhari ta raba kayayyakin gyaran gashin kai domin tallafawa matan jihar Benue a ƙoƙarinta na ganin sun dogara da kansu. Hajiya Aisha Buhari ta gabatar da wannan tallafi ne a yayin wani biki na musamman na gidauniyarta ta tabbatacciyar rayuwa a birnin Makurdi, babban birnin jihar Benue. Mataimakiya ta musamman ga shugaban ƙasa akan harkokin cikin gida, Uwar gida Ikas Kasim, wadda ta jagoranci wata tawaga zuwa jihar ta Benue, ta miƙa saƙon matar shugaban ƙasar na waɗannan kayayyakin tallafi, tana cewa wannan ya taimakawa waɗannan mata ganin sun dogara da kansu. Uwar gidan gwamnan jihar Benue, Mrs. Eunice Ortom, a nata jawabin ta yaba wannan ƙoƙari na Hajiya Aisha Buhari tare da yin kira ga waɗanda suka amfana da wannan tallafin su tabbatar sun yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata. Tawagar ta kuma raba kayan kula da yara ga mata masu haihuwa a asibitin gwamnatin tarayya da kuma cibiyar kula da lafiya ta Bishop Mure, dukkansu a birnin na Makurdi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Yakubu Gowon mai ritaya a matsayin ɗan kishin ƙasa na gari wanda gudunmawar da ya baiwa ƙasar nan za ta ci gaba da yin tasiri a tarihin rayuwar ƙasar. A cikin wani saƙon taya Janar Gowon murnar zagayowar ranar cikarsa shekaru 86 na haihuwa, Shugaba Buhari ya ce sun jima suna kallon Janar Gowon a matsayin abin koyi, musamman lokacin da suna cikin aikin soja. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa yaƙin basasar ƙasar nan ne ya ƙara fitowa da kwarjinin Janar Gowon, inda ya saka abin da ƙasar ke buƙata a maimakon tasa buƙatar. Ya kuma ƙara da cewa a ƙarshen wannan yaƙin, Janar Gowon ya jagoranci wani shiri na sulhu wanda ya yi tasiri wajen ganin an rage baƙin ciki da raunuka da aka samu a lokacin wannan yaƙi. Yanzu kuma za mu leƙa shafukanmu na sada zumunta kafin mu kawo muku labaran kasuwanci da na ƙasashen ƙetare. To madalla. Bankin Heritage ya ce za ya fara aikin buɗe asusun ajiya da kuma tantance lambar BVN na matasa na 774,000 na shirin nan na musamman na samarwa matasa aiki, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta tsara a sassa daban-daban da ke a ƙananan hukumomin mulki na ƙasar nan. Bankin ya bayar da wannan sanarwar ne a sakamakon cewa wannan shiri na musamman za ya fara aiki daga watan Nuwamban shekarar nan, kuma matasan za su riƙa karɓar alawus na naira 20,000 a kowanne wata, inda bankin ke da alhakin ɗaukar nauyin biyan matasan daga ƙananan hukumomin mulki 129 na ƙasar nan. Shugaban sashen harkokin sadarwa na bankin, Mr. Fela Ibidapo, ya bayyana cewa bankin ya shirya wa shirin buɗe asusun da kuma tantance lambobin BVN ɗin matasan ta hanya mai sauƙi. Labarun ƙasashen ƙetare kuwa, mataimakiyar babban jakadan ƙasar Birtaniya a Najeriya, Mrs. Gill Atkinson, ta kai ziyara a ma'aikatar harkokin 'yan sanda domin tattaunawa akan harkokin dimokuraɗiyya na gudanar da zanga-zangar lumana da kuma buƙatar a samar da gyare-gyare a harkokin gudanar da ayyukan 'yan sanda a Najeriya. Ƙasar Birtaniya ce ƙasa ta farko da ta tattauna da hukumomin ƙasar Najeriya akan zanga-zangar neman rusa rundunar SARS, wanda a yanzu aka kwashe kwanaki 13 ana gudanarwa. Mutane da yawa na kallon wannan sa bakin da ƙasar Birtaniya ta yi a matsayin wani abu Da kan iya sa gwamnatin Shugaba Buhari ta ɗauki matakan da za su kawo ƙarshen wannan zanga-zangar a kan titunan ƙasar. Ministan harkokin waje na Najeriya, Mr. Geoffrey Onyeama, za ya tattauna da shugabannin ofisoshin jakadancin ƙasashen ƙetare domin yi masu ƙarin haske akan matsayin gwamnatin Najeriya akan wannan al'amarin. To duka duka anan muka kawo ƙarshen labaran daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Amma kafin na sallama da ku, ga bitar kanun labaran. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara ya sauka daga muƙaminsa. Ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta gudanar da wani taron gaggawa akan zanga-zangar da ake yi a duk faɗin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Edo ta saka dokar hana fita a duk faɗin jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Bankin Heritage za ya fara aikin tantance matasa 774,000 na shirin samarwa matasa aiki na gwamnatin tarayya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Birtaniya ta bayyana goyon bayanta ga masu zanga-zangar rusa rundunar SARS a Najeriya. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban sashen labarai Alhaji Ibrahim Garba Tunau da kuma shugaban sashen Hausa Mr. Lawal Sama'ila, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.